والصلاة والسلام على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum. Ke mun shiga karatu, mun shiga karatu, mun shiga karatu. Baya wurina. A bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna cikin suratu Taha. Aya ta nawa muke? Na'am? To, malam karanta mana aya ta 55. Yau muna cikin watan Rabi'u Thani. Na jin kwanan wata yau 24 ne ko? Yawwa. 24 kun ga Ramadan wasa? Yana zuwa. Dan da ka wuce Rabi'u Thani sai al-Jumada al-Ula, Jumada Thaniya, Rajab, Sha'ban. Kamar jeje muka yi azumin Ramadan. Yan uwa kwanaki na tafiya fa. Wallahi kwanaki na tafiya. Abin da ban tsoro kuma ta bakin wani malami, to ni ban ma san guzurin da nake da shi ba. Wallahi ya zo na ɗaki yana kuka ya ce ni guzurin ina yake ne? Ba ni da guzuri. Kuma ni tafiyata tana da tsayi. Wurin da zan je in yi bakunci ban san shi ba. Sai ce Ubangiji zan yi kuka saboda tulun zunubi na ne, ko don tsawon tafiyata, ko don ƙarancin guzurina. Iyali suka kawo masa abinci, ya ce wallahi ɗanɗanon abincin ya tafi. Alaikum bi ta'amikum wa sharabikum. Sai je makabarta kawai yana lissafin abokanai ce wani tare da shi muke, wani haka haka, ya ce kai ma haka kake. Ya ce kuma ba wani abu ne illa yau da gobe ne kawai, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Ya ce halittar jikinka tana baka labari, yanayin unguwa da gari yana baka labari. Malam magana is very moving, Allah ku kashe waya. Saboda haka kwanaki na tafiya ‘yan uwa, kuma Allah ka lulluɓe mu da rahamarka, kai mana afuwa. To muna cikin suratu a Taha kamar yadda muka ji ko? To malam karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Allah ta'ala ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha daga ƙasa ne fa khalaqnakum muka halitto ku ko mutane. Wannan min suna kiranta min lil asl, min asliya, min ce wacce take fassara maka origin, ma'ana min ha ay min al-ardi, daga ƙasa ne muka halitto ku, muka mulmulo ku, muka cora ku, kowa muka yi shi yanda muke so, in ji Allah, launin ku, yanayin ku, in ji Allah. To kaga nan da aka ce daga cikinta ne aka halitto ku, to kuma lalle nan zaka koma kenan. Domin duk mutum aka ce ya fito daga ƙauyensu, misali a ƙasar Kano, ana sa rai duk inda ya je wata ran yayi mai. To tunda daga ƙasa aka halitto ku, to lalle za ku koma. Shi yasa ce wa fiha nu'idukum, ka ji magana? Cikin ta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga nan za mu sake fito da ku wata rana. Fiha tahyawna a wata ayar, wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Ƙasa kenan. Shine wani mai hikima ke cewa wai khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan ta'allamtu al-fasahata fil khitabi wa 'udtu ila at-turabi fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turabi. Yace ni daga at-turab aka yi, daga ƙasa, har na zama mutum, har na koyi azanci wajen magana, Can kuma sai aka mai da ni ƙasar kamar ba a taɓa yi na ba. Kalli maganar: khuliqtu min at-turabi fasirtu shakhsan, ta'allamtu al-fasahata fi al-khitabi wa 'udtu ila at-turabi fasirtu fihi ka'anni ma khuliqtu min at-turabi. Saboda haka ayan na cewa daga cikinta muka halitto ku, cikinta za mu mayar da ku, daga cikinta ne kuma za mu sake fito da ku taratan ukhra, a wani zubin. Wace rana kenan? Tashin kiyama. Duk wanda ya shiga ƙasa ba zai fito ba sai lokacin da Allah ya rubuta fitowa. ‘Yan uwa, na sha faɗa cewa duk ɗan adam yana da mataki guda biyar kafin ya je lahira. Na sha wannan magana ko? Kafin ka zo duniya kuma an rubuta za ka zo, kana cikin rijista za ka zo, amma ba ka zo ba, to kana cikin wata duniya ana kiranta alamu zar, duniyar zarra. Kowa sai da ya wuce alamu zar, the world of non-entity, pre-existence. Ka bi wannan duniyar kowaye, domin Allah sun za ka zo. To idan lokacin zuwanka ya yi, sai babanka ya hango mahaifiyarka, sai Allah jefa masa santa, ita ma haka, sai a yi aure. In suka yi aure, tunda sun haɗu akwai yiwuwar ɗaukan ciki. To sai ka tashi daga pre-existence, alamun zar, ka koma alamun rahim, duniyar mahaifa. Shi za ce ainihin latarkabun na tabakan an tabakin. Mutane kuna hawan mataki kan mataki kafin ku zo. Kaga duniya ta biyu, alamun zar, alamun rahim, duniyar mahaifa. Ai duniya ce mai zaman kanta. Dan ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha, muna tabbatar da abin da muke so cikin mahaifa. Kowa ya wuce ta nan wurin cikin kowannen mu. Can kuma sai a ce to lokacin fitowar ka yayi, ka zo wannan duniyar. Sai a ce an haife ka. To da zaran ka zo wannan, ita kuma ana kiranta alamul ibtila'i, duniyar jarabawa, duniyar aiki, duniyar self-determination. Nan ne za ka yanke makanka kowa ya kai a duniya mai zuwa. Alamul ibtila. Shi yasa ce allazi khalaqal mauta wal hayata lime. To jarabawar kenan. Bala'i ne kawai duniyar nan. Allah kuwa in an baka daɗin da yafi kowa na kowa, kalli daɗin da kyau, zaka iske ba daɗi ba ne. Dan daɗin ya cakudu da rashin lafiya, da tsoro, da baƙin ciki, da tsufa, da mutuwa. Wani irin daɗi ne wannan? Wani daɗi ne wannan? Ai ga masu hankali wannan dai abu mai kama da daɗi ne kawai. Da haka sunan wannan duniyar alamul ibtila, alamul amal, alamul imani wal kufur. Shi yasa Qur'ani ke cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an. To yanzu gashi ka zo, na zo, mun zo. Yanzu kun ga yanzu mu da muke raye yanzu duka duka muna duniya ta uku ne kawai, da sauran aiki gaban mu. Can idan adadin zamanka a nan in ya ƙare, Allah kuma shi ya san wannan sace, to ka tashi. Tashi, an naɗe tabarmar. La ilaha illallah. An naɗe, kai dai kan an naɗe. Allah ji kamala Abbas Hamil, limamin biyu ke kafin ya rasu. Wataran an zo sallar idi yana cewa to kullum muna cewa Allah ya maimaita mana, wataran ba zai maimaita ba. In ma ya maimaita sai dai maimaita ma wasu, amma ban da kai. To ba haka ba ne? Ai haka ne ai. So alamul zar ɗaya kenan, alamul rahim, alamul ibtila. Daga nan sai ka bar duniya zuwa ainihin alamul barzakhi, shine wa fiha nu'idukum, cikin da za mu mayar da ku. Kaji duniya ta huɗu kenan. Waɗanda suka mutu su sun yi testing wannan experience din, sun san wannan. Mu ne ba mu sani ba. Kai ne zaka je ka ga kabari ka ce duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Wallahi kana iya samun kabari makwabtan juna, amma tsakaninsu kamar sama da ƙasa wajen bambanci. Wannan cikin ni'ima, wannan cikin azaba. To kaji duniya ta huɗu. Farko alamu dharri, na mai ta dan ku kiyaye. Alamul rahimi, alamul ibtila'i, Alamul barzakh. Akwai nasin barzakh ƙwarai da gaske, dan ya ce wa min wara'ihim mai barzakhun ila yawmi barzakh. To sai kuma alam ta gaba, ita dama ana kiranta ainihin alam jira ne, wanda suka mutu suna jira ne mu zo, saboda alam na gaba na kowa da kowa ne, ba mai riga wani. A duniya da za ka riga wani, wani zai riga ka, amma za a je duk a tattara ne, mai duka shine mai duka. La ilaha illallah. Wani ya shekara 1000 yanzu a kabari, wani ya fi haka, wani baka ma san iyakan ba. To sai gaba ɗaya ƙasa ta ƙara tara mu kuma. To sai alam na gaba, na nawa kenan? Ta biyar, ita ce alamun nashiri, dan ya ce wa ilaihin nushur. Nushur shine tashi, tashi kawai shi kaga mutane kamar gina, kamar fari, ka annahum ila nusubin yufidun. Sai a fito, shine alamun nashir, nan kowa da kowa ne za a tashi cikin ɗimuwa, sai wanda Allah ya kare. Sai duniya ta gaba, alamul mahshar, congregation, dan ya ce wa ilaihi tuhsharun. To nan kuma za a tara kowa saboda hisabi. Daga nan kuma sai alamu itiyanil kitabi, imma bil yamin wa imma bil shimal, duniyar ba da takarda, ita ma duniya ce mai zaman kanta, wani sin ne mai zaman kanshi. Daga nan kuma sai alamun na'im ko alamun naqim, duniyar jin daɗi har abada. To wannan muke ta struggle, wannan muke ta gwagwarmaya, muke roƙo Allah ya datar da mu, ko kuma duniyar shi kenan wahala, mutum kuma ya tashi daga aiki. Kowane mutum ya bi ta wannan awalim ɗin, ka kalla da kyau, kuma haka yake. Saboda da Qur'ani ya ce da mu minha khalaqnakum ɗin nan wa fiha nu'idukum, ana magana alam ta nawa ne a nan? Ta nawa? Ta uku. Azzar, ar-rahim, al-ibtila. A ta huɗu kai, alamu al-barzakh. Sannan kuma za mu sake fito da ku wataran. Sai Allah ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Allah ya ce lallai Fir'auna mun nuna masa duk ayoyinmu, amma sai ya ƙaryata, wa aba yaqi, wa aba yaqi. Kamar da Allah ya ce shi ma shedan yaƙi, dan ya ce illa iblisa mai aba. Wannan suna kiransa kufrul iba, kafircin yin ƙememe kaki. To mun nuna ma Fir'aun ayoyinmu, amma duk sai ya ƙi, yayi tawaye. An gane ko? A wata aya yake cewa fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara menene fanada fa qala ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Cikin wata sura sai Allah ya kama shi saboda wannan magana ta ƙarshe da yayi, da ya ce ana rabbukum, da magana ta farko shine wal ula, wacce ce da ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To Fir'auna kenan. Ci gaba.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Lalle mun nuna masa ayoyinmu dukkaninsu, sai ya ƙaryata ya kuma ƙi. Annabi Musa, Allah ya ƙara masa aminci, an ba shi aya nawa ‘yan uwa? Walaƙad atayna Musa tis'a ayat, ayoyi guda 9. Kun san su? Ba zai kawo su. An ba shi ayoyi ɗai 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 guda 9. Kaga dai an ba shi sanda, an ba shi attaura, an ba shi hannu, an ba shi dufana, an ba shi kwaɗi, an ba shi jini, an ba shi kwarkwata. Saura nawa? An ba shi fari, saura ɗaya. Jini, mun ambaci jini. An ba shi kuma ainihin keta teku. Da ya ɗauki sanda ya da keta, fanfalaka fakana kullu firqin kattaudil azim. To ayoyin nan Allah ya ce duk mun nuna Fir'auna, amma ya ƙaryata ya kuma ki. Karka sa Qur'ani haka, ba sa Qur'ani buɗe kafa, barakallahu fi. To ci gaba.
Qala ajitana.
أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa. Sai Fir'auna ya faɗa yana mai inkari, yanzu ka taho dan ka fitar da mu daga garinmu da sihirinka ya kai Musa? Wai sai kira ma wa'azin sihiri ne, bi sihrik. Kuma ka san sihiri ai kafirci ne. A musulunci mai sihiri kashe shi ake. Mun gani malamai suka ce akwai sihiri mai kashe mutum ƙwarai, akwai sihiri mai tafiyar da hankali, Allah ya kyashe mu, akwai sihiri mai lalata jiki, Allah ka tsare mu, akwai sihirin da za a yi wa mutum kana ganin ɗan uwanka mutum ka gaba mutum ba ne, dabba kake gani, sihiri ne, a'udhu billah. To sai suka ce wai ai Annabi Musa abin da ya kawo sihiri ne, domin su sihirin suka iya. Shi mutum in mugu ne sai ɗauka kowa mugaye ne ko? Yawwa. To shi ne yake cewa aji'tana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Sai barazana yana mai cewa falanatiyannaka.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Falana'tiyannaka bi sihrin mithli, ko kalli barazanarsa, falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi, mu ma tabbas za mu zo maka da sihiri irinsa. Allahu akbar. Ya ɗauka na Annabi Musa sihiri ne, ba sihiri ba ne, wahayi ne, ko ba gane ba? Shi ne yake barazana za mu zo maka da sihiri irinsa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, a wata qira'a siwa, kama sanya mana lokaci. Fir'aunan yayi barazana, shi ke ma roƙo a sanya deadline, a sa rana, a zo a haɗu, a yi ‘yar ƙure, a yi zube ban masaki haƙwarya ta misali. To kaga Fir'auna nan da Allah ya sa zuciyarsa ta hango imani, da bai wannan maganar ba. An gane ko? Yawwa. Bahaushe kan ce faɗa da gaskiya tsoro ne ko? Ɗazu na gaya muku a lokacin huɗu ba akwai wasu karuruwan magana na Hausawa, yawancinsu durudu ne, wajen guda 100 na research na binciko su. Daga ciki akwai faɗa da gaskiya ƙauyanci ne, wasu kuma suka ce tsoro ne. Amma karin magana da hanya biyu, ko dai ya zamanto a gaskiya ce kake faɗa da ita, to karin magana yayi ƙauyanci ne, halaka ne. Ko kuma a ka tsaya ma sai kana da gaskiya za ka yi faɗa, hana ai tsoro ne. Kun gane? To kaga wannan kuskure ne. To shi mu ɗauki karin magana na biyu, Fir'auna yana faɗa da gaskiya, ai yana yaƙar mai gaskiya kenan. Araftum? Don haka sai ce faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya mana maw'id, ma'ana lokacin da za mu haɗu, la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, ba za mu saba lokacin ba mu ko kai, kar a ce a samu wuri daban. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tunda dai an turo masa ainihin wai ƙwallon misali kamar da ake faɗa a magana, ma'ana an jefa masa ƙalubale, sai ce to shikenan a sa ranar mana. Mece ce ranar?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Sai ce to shikenan, ranar da za a yi wannan ‘yar ƙure, a yi ranar zina. Aka ce wata rana ce da suke fitowa suna ado, kowa zai zo ya ƙure a daka a lokacin. Wato al'ada ta mutane na da yawa. Yanzu misali idan ka ɗauki bikin da wasu ke yi a wannan wata na shaidanci, za su fara gobe, wai St. Valentine. Ba wannan wata suke yi ba? Asalinsa kaga biki ne na maguzawa a Rome. Suna kiran bikin bikin Saturnalia. Daga shi ne ya rikide ya zama wannan bikin. Kuma wani ɓangare nashi ne ma ya shiga cikin bikin Christmas.
Saturnalia haɗuwa suke yi ta hanyar kamar wato kamar ka ce raffle, lottery, a jera 'yan mata baligai da samari, ana wasa, ana fasikanci, a yanka dabbobi, jinin ana liƙawa a jikin mace. Duk wanda mutum ya liƙa mata, ya taɓa ta taɓa nashi, to shikenan sai su je su kashe dare cikin sharholiya. Shine fa asalin bikin Saint Valentine. Har lokacin da shi Papa Roma Valentine yayi abin da ya faru, aka kashe saboda soyayya. Amma ka iske dan musulmi yana raya wannan bikin, bikin arnanci, bikin haɓaka zina. Na'am, kuma kana musulmi, kuma ka san da wannan aya, mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum, da wannan kake so kai guzurin zuwa lahira? Har kaga sun je sun sami hall a jami'o'i, har ma ana tallatawa a gidan rediyo, muna gayyatar mutane bikin Valentine, idan ka zo da kai da iyali kana da free ticket. Ya muta dinga wasa da addinin ka haka ne? Menene wayewa ciki? A gaskiya ba ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka yani sai ya ce mu haɗu yawmu zina, kuma wa an yuhshara nasu duha, a taru da hantsi, da safiya za a yi taron, domin ana gani an fi haɗuwa a lokacin. Kaga Fir'auna shi ya ce a yi, Annabi Musa ya ba da date, kuma ya ce ga lokacin da za a yi, kowa ya zo, a zo inda Allah ta'ala zai nuna gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma ƙarya ce. Na'am.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Da aka yi wannan sai Fir'auna fatawalla, shikenan sai ya bar filin ya je fara shiri. Fajama'a kaidahu thumma ata. Allah ce sai je tattaro kaidinsa, ma'ana duk wani makirci da yake so ya nuna a wannan ranan sai da yi. An ce sai da ya aika ƙasar Misra dukkanin wani wanda ya san ya ƙware, duk wani mai sihiri wanda ya ƙware a sihiri yana neman shi. Shi ne fa jama'a kai da kenan, sun ma'ata. Duk wani wanda ya ƙware a kan sihiri ya ɗauka na Annabi Musa menene sihirin ne, to wai dan a zo a kunyata Annabi Musa. Allahu akbar. Shine Allah ta'ala ke cewa fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Ya tara makircinsa sannan ya taho. Na'am.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban. Sai Annabi Musa ya kai tonku, wailakum, ya ce da su amma kai tonku, la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Sai ce wallahi kar ku je ku kirkiri ƙarya ku danganta ga Allah, domin kasancewarsa annabin Allah mai cikakken imani ya san Allah ba abin wasa ba ne, ya san abin da za su yi ma Allah ƙarya ne. To yana ƙoƙari ya ja hankalinsu. Manzo Allah yana cewa misali na da ku kamar mutum ne ya kunna fitila, ƙwari suka zo za su faɗa kan wuta, ya kunna wuta kai saboda haske, ƙwari suka za su faɗa wutan, yana kora su, su kuma suna sai sun shiga wutar. Ya ce to haka annabi yake ga al'ummarsa, yana wurin nan halaka ne, suna sai sun tafi. To shine abin da Musa ɗan Imran alayhi salatu wassalam yake gaya mutanensa, ya ce da su wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban, kar ku ƙirƙiri ƙarya ku danganta ga Allah, sai ya kama ku da ainihin azaba, shine fasu bi azab. Kuma ku sani wa qad khaba man iftara, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ga Allah faqad khaba, wallahi ya taɓe. Bahaushe kan ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan karin magana na cikin wanda na yi nazari akan su wajen guda 100. Gaskiya ne wannan? Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan karin maganan ana yawan yi? Ana yawan yi? Kun taɓa tunanin akwai kuskure cikin ba kuskure? Ina ne matsalar da ya ce Allah ya ce? Ina ne Allah ya ce? Amma karin magana ne. Shi abin da yake so da kai kawai, ka tashi ka yi tawakkali.
Amma da me zaka ce Allah ya ce, bayan ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kar ku yi wa Allah ƙarya. Ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi kadhib. So kasancewa ka bahaushe ko kowane yare kake yi, ka mai da hankali. Akwai kalmar da sai ka auna ta da shari'a tuku. Kai musulmi ne, ka tafi daidai da faɗin Allah ta'ala. Karka ce Allah ya ce in bai ce ba. Eh na'am, ina fata an gane ko? Saboda haka wa qad khaba man iftara, wanda ya kirkiri ƙarya danganta ga Allah, wallahi qad khaba, ya taɓe. To shikenan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dai gaya musu abin da zai gaya musu. To sai suka warwatse daga gun mitin, sai suka koma tsakaninsu kuma suna tattaunawa ya za su yi ne idan ranar ta zo yau muzina. Na'am.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Sai suka dinga ja in ja tsakaninsu, ai ga yanda za a ba haka za a shine suka dinga ja in ja. Eh, wane ya kawo arusa, shine fatanaza'u wa asarru najwa. Suka ce amma ku ɓoye, kar ku bari kowa ji abin da kuke tattaunawa. Yawanci wanda ke da wato plan mara kyau baya so a gane shi ko in abun kirki ne me na ɓoye ba. Shine wa asarrun najwa, sai suka asirta ganawa ɗinsu, shine annajwa, ganawa. To amma Allah ya ambaci annajwa a wani wuri ya nuna mana makircin shaidan, dan ya ce innaman najwa minash shaitan liyahzuna ko liyuhzuna a wata qira'a, wato waswasi da sa tsoro a zuci daga shaidan ne. Amma nan ana nufin annajwa, mitin da ake a ɓoye. Suka dinga ja'in ja ga yanda za a yi. To daga nan sai suka yanke, ai ga abin da za mu gaya wa mutane. Me suka ce?
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. آية من لمبا 63 a cikin wannan ainihin sura mai lamba 20 daidai, suratu Taha. Qalu, da suka fito daga mitin sai suka aika da sako. In hadhan, ya ku mutanen Misr, mutanen nan guda biyu, lasahiran, masu sihiri ne, yuridan, suna faɗin biyu biyu biyu, so suke an yukhrijakum, su fitar da ku, min ardikum, daga ƙasanku, bi sihirihima, da sihirinsu, wa yadhhaba, su tafi, bi da hanyar ku mai daraja, bi tariqatikum al-muthla. To kaga da suka je suka yi mitin sai suka fito. To haka duk farfaganda take, a yada ƙarya da sauransu. Suka ce ai waɗannan mutane biyu masu ainihin wato sihiri ne, so suke su raba ku da garinku, hanyoyinku na kaka da kakanni, su raba ku da su. To menene abin yi? Sai suka ba da shawara bayan sun yi farfaganda, suka ce to ga mafita, shine Allah ya ce fa ajmi'u ko?
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa wa qad aflaha man ista'ala. Sai suka ce ku je ku tattara makircinku, e tunda dai kun ji yanda mutanen nan suke, muna ba ku shawara kowa duk abin da ya san ya riƙe na wato plan na dabara da za kunyata shi, ku je ku kawo, ana so a gani. Sannan ku zo kuma sahu ɗaya, kar ku rarrabu. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, duk wanda wato ya zama shine sama a yau, to shike da riba. Ma'ana in dai muka iya kunyata Annabi Musa, to mu ne sama, to mun samu galaba kan shi. In ku shine ya samu galaba, to mun kunyata, kuma tabbas su za su mai kunyata. Na'am, aya ta gaba Allah ce mai.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Sai suka ce ya kai Musa, kaga an riga an taru kenan. An haɗu, ranar ta zo, Annabi Musa bawan Allah ya zo shi kaɗai abinsa. An ce Fir'auna sai da ya tattaro wajen masu sihiri wajen mutum 10,000. 10,000. Kuma kowannensu in ya murza igiya za ta zama macijiya. Da ya murza igiya sai sake ta, sai karanci kulumboto, sai ga maciji. Shi ma an zo an kafa masa kujera ya zauna gefe, yana kiran kansa Allah. To da aka haɗu, to shine suke cewa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya Musa, ko dai ka fara jefa taka sandar, ko kuma mu mu fara. To sai Annabi Musa ce a ku ku fara mana, kamar da aya ta gaba ta ce.
قال بل ألقوا.
Na'am.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Yukhayyalu. Qala bal alqu. Sai ce a ku fara jefa, ku fara ku ɗauko abin da kuke da shi ku baje su a ƙasa mu gani. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Malam, wallahi da suka ɗauki sandar da kowa da zaran ya jefa su ce da sunan Fir'auna mai girma, samun ya zama ciji. Bi izzati Fir'aun. Haka suka dinga yi. An ce shugabansu kansa malam sanko ne ba gashi saboda tsaba sihirin tsiya kawai. Sihiri ya ci gashin. Kuma aka ce makaho ne, shi suke jinjina mai. Kaga duhu kan duhu, ga sanko, ga makanta, ga kafirci. Saboda haka ya ne da aka zo filin sai ya ce ku jefa mana. Fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sa'irihim annaha tas'a. Malan sai ga hibaluhum, dan igiya ce, hibal igiyoyinsu, wa da kuma sandunansu, yukhayyalu ilayhi. Kaga shine malamai suna kiran sihiru takhayyul. Sai aka yi masa wato kau da gani. Akwai sihiri da ake ce da shi kawar da gani. Kun san irinsa? Na'am? Yawwa, ba duhu. Sai a zo a yi abu ka ɗauka gaskiya ne. Zai iya zuwa in ya dafa bangon nan sai fito maka da goro. Ba goro ba ne, ƙarya ne. Sai ka ɗauka shi ne. Ko ya zo ka ga ya tura wato basilla, kusan basilla ko? Mai tsinin gaske duk ta naɗe hancinsa, ƙarya ne. Ya ma kau da gani ko kuma ba duhu, haka ake ciransa ba duhu. To wannan ana kiran sihiru takhayyul. Abu kaga kamar kaza ne, ba shi ba ne. Perception ɗinka sai canza. To haka suka yi. Yukhayyalu ilai, sai ake nuna masa, ya ce min sihirihim, saboda tsabar sihirinsu, annaha tas'a, kamar waɗannan macina suna tafiya, kamar tafiya suke yi, sun yi jifa sun faɗi, sai shi a idanunsa yana ganin ai dugudu suke, sai ga wannan macijin ya hau wannan, to abin sai ba shi ɗan tsoro kaɗan. Allahu akbar. Sai Allah ta'ala ce me?
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Annabi Musa aujasa, sai shigar da tsoro a zuciyarsa, shine aujasa. Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Saboda me? Saboda abin da ya gani. Ce to wannan abun. Domin malam sihirin mai sihiri ko kai ne in ka gani sai ka razana. Na'am, annabin Allah kenan. Wannan abin ya tsorata shi. To nan malamai suka ce ashe tsoro iri biyu ne. Akwai tsoron da baya halatta kai ma kowa sai Allah. Amma akwai tsoro wanda yake na halitta ne, wannan babu laifi ai. In ka ga maciji ya fasa kai dole ka tsorata misali. Idan ka haɗari dole ka tsorata, ka ga wuta ta tashi dole ka tsorata. Wannan ana kiransa wato khawful jibilliya.
Ko kuma alkhawful majbul, tsoro na halitta. Amma tsoro na ibada ba a yi wa kowa sai Allah azza wa jal. Araftum? Shi zace wa iyaya fattaqun. Ni kaɗai za ku ji tsoron ji Allah azza wa jal. Saboda haka fa'aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai Musa malam ya sa tsoro a cikin zuciyarsa saboda abin da ya gani. To daga nan sai taimako da agaji daga Allah sai ya zo. Qulna la takhaf.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Ci gaba.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Qulna la takhaf innaka antal a'la. Sai muka ce ya Musa kar ka ji tsoro. Ai kai ne al'a'la, kai ne mafi ɗaukaka. Eh, wa alqi ma fi yaminika talqaf ko talaqafu a wata qira'a ma sana'u. Ka ɗauki abin da ke hannunka na sanda ka yi wurgi da shi. Talqaf ko talaqaf ma sana'u za ta dinga laƙume duk abin da suka aikata. Malam ga macizai da yawa a filin sun cika fili suna ta wadaƙa suna ta roƙoƙo. Allahu akbar. Sai Allah ya ce ainihin wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Ya abin da suka aikata makircin da mai sihiri. Makircin mai sihiri ne. Kuma wala yuflihu sahiru haythu ata, ai mai sihiri duk inda ya zo ba zai samu riba ba. Ba shi ba cin nasara. Ka ganin sai Allah ya kwantar da hankalinsa. Shi dai ga abin da ya gani, amma Allah ya ce a'a kar ka ji tsoro, la takhaf, kai ne sama, abin da suka yi sihiri ne. To shikenan, kuma Allah ya ce duk mai sihiri baya samun nasara. An gane ko? Yawwa, malamai suka ce wannan ko ita ka karanta sihiri ba zai kama ka ba da yardan Allah. In ma an yi karyewa yake, dan ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata innama sana'u kaidu sahir. Shikenan, da qul huwa da birabbil falaq, babu da zai faru da kai sai alkhairi. In ya faru imaninka kuma ya ishe ka, magana ta kare. Araftum? Saboda haka fa ulqiya as-saharatu. Ci gaba.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Ya salam, fa ulqiya as-saharatu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Malan da Annabi Musa alaihi salam da ya wurgi da sandar sai ta zama cijiya ƙatotuwa, ta kai anaconda. Wane anaconda? Kun san anaconda ko? Irin ƙatoton macijin da ake cewa ana samu America, irin su mesa. Malin su ta dinga bin su, ta ɗauki wannan ta cinye, ta yi wannan, duk ta laƙume su gaba ɗaya. Sai suka razana suka ce kai wajen 10,000 ta cinye su. To an ce shugaban masu sihirin makaho ne, suka ce yalla bai abin fa daban tsoro fa. Sai ce ai wannan sandar tasa maciya duk ta cinye tamu, ta cinye namu. Sai ce ku duba ku gani tasa macijiyar da ta haɗe ainihin macizanmu, kun ga cikin ta ɗaga? Suka ce sam. Ya ce to ina tabbatar muku abin ya fi ƙarfin wannan, ba sihiri ba ne nashi, abin nashi na Allah ne. To shine suka yi imani. Da suka gaka sai suka yi sujuda, suka ce qalu amanna bi rabbi Haruna, sun sallama, sun ga hujja malam. To madadin Fir'auna shi ma ya saduda, sai girman kai. Qala me?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
To, ka duba a cikin wannan aya mai lamba 71, sai Fir'auna ya musu tambaya yana inkari. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum? Ce, okay, kuka yi imani kafin in ba ku izini? Wato, imani da Allah ma sai ya ba da lasisi tukun. Amantum lahu, kun yi imani da shi? Qabla adh kafin in ba ku izini? Sai kuma sai yayi wani zargi wanda yake ba zargin gaskiya ba ne. Innahu lakum nafsir, lalle shine babban ku wanda ya koya muku sihiri. Ashe na gane dama shine malamin ku, shi ya koya muku sihiri. Kaga wannan zargi ne mara toshe, babu toshe ciki. Amma sai musu wannan kazafi, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Daga nan sai barazana, barazana guda biyu. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Haka ya ce, oh, kun yi imani da shi kafin na baku izini, kafin na yadda, to shikenan yanzu ya bayyana ga dama shine malamin ku, babban ku wanda ya koya muku sihiri. To sai na gunguntula hannayenku. Kalli barazanar. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. In na yanke hannun dama sai yanke kafar hagu, shine min khilafin kenan. Haka ya ce, in yanke hannun dama na mutum, in yanke kafar dama, kafar hagu, shine min khilafin. Ba ma wannan kadai ba, wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, zan sa a tsire ku yanda ake soka ainihin nama a cikin tsinken tsire. La ilaha illallah. Shi suke kira crucifixion. Abu biyu ya musu barazana akan me sun yi imani. Kaga ya kama da abin da Allah ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. To haka zan muku. Sai kuma ce wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Za ku san ni da Allah wa yafi azaba. Abin da ya ce kenan, ayyuna ya hada kansa da Allah, ayyun saboda na ɗin nan ya hada kansa da Allah ne. A ƙaran musiba bace. Za ku sani ayyuna ni ne ko Allah, a'udhu billah. Wane ne ashaddu azaban, wa fi tsananin azaba, wa abqa, wane ne kuma azabar tasa tafi dadewa. Shi yasa Allah ya faɗa a wani wuri ce ainihin wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar kiyama za a ce ku shigar da fir'auna mafi tsananin azaba. Wa ma amru fir'auna bi rashidin yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bisal wirdul mawrud, a cikin suratu Hud. Zai jagoranci jama'arsa ya shigar da su wuta, Allah ce tir da wurin shiga game da fir'auna. A'udhu billah. To haka ya faɗa, zan yanke hannayenku da ƙafafunku ta hanyar saɓani, zan kuma kere ko kuma zan tsire ku a cikin kututture na dabino, juzu'in nakhal, kututturen dabino. Kuma za ku san wane ne ya fi tsananin azaba, wanda kuma azabarsa ta fi ainihin wanzuwa. To ka gani, Allahu akbar. To nan ne imani, za ka yi al'ajabin imani, sai ka ga duk barazana ta sa mai imani bai damu ba. Da Allah ku ji amsar da suka bayar. Allah ya ce me?
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا. فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Ci gaba.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
والله خير وأبقى.
To kaga duk da wannan barazana ta Fir'auna, subhanallah, sai suka yi bayanin da ke nuna a'a, muna nan fa akan manufarmu, duk abin da zai faru ya faru. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana faqdi ma anta qadin inma taqdi halat dunya. Sai suka ce wallahi, kalli magana, ba za mu taɓa fifita ka ba ala ma ja'ana min al-bayyinati. Shikenan, lan nu'thiraka, ba za mu taɓa preferring ɗinka above, on the top of, muna ganin dalili mu zaɓe ka bayan mun ga hujja. Kaga sun faɗi wannan magana, sai kuma suka ce wallazi fatarana, muna rantsuwa da wanda ya ƙirƙiri halittar mu. Da wa suke rantsuwa anan? La ilaha illa. Suka ce faqdi ma anta qad, je kai abin da za ka yi. Kuma duk wani azzalimi ƙarshen turmuza masa hanci a ƙasa kenan, ka ce abin da za ka yi. To me zai iya? Faqdi ma anta qad. Sai suka ce inna ma taqdi hadhihi hayat ad-dunya, dududu a wannan duniyar kawai zaka iya, in ma zaka iya din. Ba haka bane? In an mutu kuma sai me? Ai magana ta kare ai. Wannan ita ce maganar da ainihin suka gaya masa. Sai suka ce inna amanna bi rabbina, mu mun yi imani da Ubangijinmu dan ya gafarta mana khatayana, kurakuranmu, wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, da abin da ka tilasta mu na sirri, ba kan muna so ba. Wallahu khairun wa abqa, Allah shi yafi alkhairi, shi yafi wanzuwa. Barin tambaye ku ƴan uwa, wannan mawqif, wannan matsayi mai kyau na waɗannan muminan yayi kama da wata ƙissa da aka ambata ta wani yaro da ake kira al-ghulam. Wa zai gaya min sura da Allah ya ambaci kissar? Na'am, suratul Buruj. Ina daidai ayar? Wutul ashabul annari zatil idhum alaiha wa hum ala ma yaf'alun bil mu'minina shuhud. Kun gani a cikin wannan kissa suratu al-Buruj, mu dan tabo kissar kaɗan. Kissar na cikin Sahihu Muslim. An gane ko? Kissa ingantacciya. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina so ku sani a zamanin da an yi wani sarki wanda yake matsawa mutane su bauta masa cewa shi shine Allahnsu. To sarkin nan yana da boka wanda ke masa duba. To sai wannan bokan sai ya tsufa, sai ce to yallaɓai, kaga na girma yanzu nan, ba zan iya ci gaba da wannan aiki na bokanci ba, ka turo min yaro in koya mai wannan harkar don ya ci gaba in na mutu. Aka je aka samu wani yaro, saboda aka yaro kullum sai ringa zuwa gun bokan neman ilimi. To rannan yaro a hanyarsa daga gida zuwa gun boka, sai ji wani malami na wa'azi yana kira zuwa ga tauhidi. Ya ce a hani ban taɓa jin wannan ba, akwai Allah ɗaya mai komai da komai. Aini ni bokan nan yana nuna min sarkin da na ganin shi yake ci nake ci shari na shine Allah. Sai je arawa malamin kunninsa. Aiko daga na aka samu canji. To har ma ya makara bai je gun karatu gun boka ba, bokan sai da ke shi dan me ka makara? Saboda haka kullun in zai tafi makaranta gun boka sai tsaya gun malam. Boka ya dake shi ya makara. In zai je gida kuma ya tsaya gun malam, gida kuma a dake shi cewa ya makara. To sai malamin ana kiransa Arrahibu, yana cikin Riyadu Salin kissa din. Sai ce da shi kaga idan ka tafi gun boka ka ce masa iyayenka ne suka baka aiki yasa baka zo da wuri ba, ai zai yadda ai. Idan kuma ka tafi ainihin wato gida ka makara, ka ce musu boka ne ya tsare ka, shi ma nan zai yadda. Ana nan haka, rannan ya zo zai tafi gun boka sai ya tsaya gun malam. To Allah da ikon sai Allah ta'ala ya kaddara wani abin mamaki. Sai wata dabba ƙatotuwa ta zo ta yi banga-banga ta hana mutane wucewa. Sai ce ya Ubangiji, Ka nuna min malamin nan shine yake kan gaskiya ko bokan nan ne yake kan gaskiya? Sai ya ɗauki dutse ya ce, ya Allah, in malamin nan ne yake kan gaskiya, zan jefi dabban nan da wannan dutse, Allah ka kashe ta don mutane su wuce, kowa ya huta kawai. Wallahi malam sai ya ɗauki dutsen, ya ambaci sunan Allah, yana jefa ma dabbar, sai kawai ta faɗi ta mutu. Can you imagine a ce ka jefi giwa da dutse kuma giwa ta mutu? In ba ikon Allah ba? Malam sai mutane suka wuce, daga nan suka ce to labarin yaron kamar wutar jeji sai ya bazo. Da mutane suka wuce, to kun san dama zai je makaranta ne gun boka, kuma yana bin gidan malam. Sai bai ba shi gafata malam, gafa abin da ya faru ɗazu ɗazu. Ya ce me ka ce? Ya ce wallahi zan taho wurinka, kaji kaji ka ce to ina son tabbatar maka da yau kafi ne. In dai har ka ɗauki dutse ka yi jifa, Allah ya kashe dabba, ina son tabbatar maka anta minal yawm afdalu minni, kafi ne. Ya ce amma na so ka sani Allah kuma zai jarrabe ka, don Allah bai taɓa ba da matsayi irin wannan babu jarrabawa ba, za ka gamu da jarrabawa. Ya ce amma don Allah ina roƙonka, ko da ta kai ka gamu da jarrabawa, kar ka fallasa ni, kar ka ce ni ne malaminka, kai shiru. Malam al'amarin yaro ya burin ƙasa, ba ma nan ba, sai ta kai waɗanda aka haife su da makanta in ya shafa fuskar sai su warke. Yana warkar da kutare da makafi da guragu. To shi sarkin da ya ba da wannan yaro, kun san shi dama ya ci ai bokancin nan. To sarkin yana da bafade, bafadan makaho ne. Sai ya samu labarin yaron sai ce, a to aiko ni ko ina so in ga gari aikuwa. Sai sace jiki ba da sanin sarki ba, sai je gun yaro ya ce, kai na zo ne na ji an ce kana kaza kaza, in anta shafaitani falakul hal amwal, in dai ka warkar da ni duk dukiyar nan taka ce. Da ya kuji tauhidi. Sai yaron ya ce, ana la ashfi innama yashfi Allah. Ai ba ne ke warkarwa ba, Allah ne ke warkarwa. In dai ka yi imani da Allah, da autullah fa shafaka, kai kalmar shahada. Wallahi sai wannan bafaɗin sai kalmar shahada, ya roki Allah, Allah ya maida masa ido, sai fara ganin gari. To a shaka duniya take. To da ka sai je fada. Sarki na ganin sai ce, a man radda alayka basarak, wai maida maka ganinka? Sai ce rabbi, Ubangiji na. Sai ce ni ko? Da yake garin homatsi ne, ni ko? Sai ce ina, rabbi Allah rabbi wa rabbuk, Allah ne. Malam ayan malam sai bata masa rai, alaka rabbun ghairi? Yana tambaya, kana da Allah ba? Yace ƙwarai da gaske, kai ba Ubangiji. A sai kawai imani sai ya shigi wannan bafadin, yasa aka kama shi. Sai khuzuhu faghulluhu, aka kama shi, sai azaba, sai duka. Da ya ga azaba ta ce, a tsaya tsaya tsaya, yaron nan ne nima alghulamu yamin. Sai aka kama yaron. Sarki ya ce, ya kai ɗana, a shi har ka zama haka? Kana da Ubangiji baya gani? A to sai ga mai na ɓoya ce ƙwarai kuwa, mai na ɓoya kuma. To aka yi aka yi da bafadan nan ya tobe, ce sam, yasa aka raba shi yadda ka san katako, aka raba shi gida biyu a gaban yaron. Ya ce wallahi ina nan akan imani, wannan ba zai taɓa girgiza ni ba. Bafa daidai ya samu shahada. Sai yaro aka ce to shi ma fa azaba ta azaba. Sai ce a wanda ya koya mini arrahib ne, ya saba alkawari, ya yi zunubi? Na tambayar ku, ya yi zunubi kenan? Ya ci amana kenan? Dan malam ya ce in ka gamu da jarrabawa fala ta dulla alai, kar ka exposing. Now he has exposed him. Ya tona shi. Tambaya ta, yayi zunubi? To ai a shari'ar musulunci Ca nake in mutum ya samu kansa a larura an yafe masa. Ai ya samu kansa, ko kai ne za ka yi to? Ka gani Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl, ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alaihim ghadabullah wa lahum adhabun azim. Duk wanda ya kafirce in ba an tilasta shi, to shi an tilasta shi ne. Me yasa aka ce ka ci mushi bayan ka san haramun ne? Saboda larura. Faman ittara fi makhmasatin ghaira ism. Saboda haka yaron ba shi da laifi, an tilasta shi ne. Malam sai aka je aka yakito malamin sa. Arrahibu kai ne? Yace ni ne. To ka bar Allah nan ga sarki Allahnka. Yace abadan. Abadan. Shi ma aka yi masa azaba aka raba shi gida biyu. Aka ce da yaro to ka gani ko? Ka gani? Saura kai. To sarki wai saboda ya baje haushi sai ya gaya fadawansa ya ce da kai da kai da kai ku kama yaron nan ku kai shi can ƙololuwar dutse, peak of the mountain, ku je in ya da ni ne Allah, a'udhu billah, to ku ƙyale shi, in ku yaƙi ku turo shi ku hankaɗo shi, in ya so ya yi fashewar tangaran a kan fa. Shi yana ganin iya azabar da zai kenan. Aka tafi da yaron sai da suka je kan dutse sai addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'it, ya Allah ka isan min sharrin su da abin da kake da shi. Aka ce farajafal jabal, sai dutsen malam ya girgiza, duk matsayata suka mutu. Yaron ya sauko kuma ya taka ƙasa salin alin. Kun san ina ya dosa? Sai koma fada. Sarki na zaune sai gan shi sai ce, ah, kai ya aka yi? Sai ce kafani sharrahum rabbi, Ubangiji na min maganin su. Malam sai ƙara kulewa. Kaga da mai hankali ne ya ce a to wannan Allah ba na wasa ba ne, don Allah waye Allah naka ne? Domin da kana da iko ka kashe shi mana. Amma sai sake cewa to da kai da kai da kai ku ɗauke shi ku kai shi teku. Sai in an je tsakiyar ruwa in yayi imani ne Allah ku, in ba haka ba ku jefa shi fi baharin lujji. Aka ɗauke su cikin kurkur, haka yau cikin hadisin kurkur, cikin jirgin ruwa. Sai da suka je tsakiya nan ma daidai waccan addu'a ɗin, malam jirgin sai ya hankaɗa su, igiyar teku ta cinye kafiran, shi kuma sai gashi a gaba ya sake koma fada. To shi ne sai ce kaga ba za ka iya kashe ni ba. Ya gaya masarki ya ce kai lasta bi qatili, kana son na mutu? Sai ce eh. Ta kaga wawa ne tunda ka kasa. Ya ce to abin da za a yi, ka ɗauko kibiya daga kwarina, kwarin ma nawa ne ba naka ba. Kun san kwari ko ba haka ba, inda ake same dama ka san kana da baka da kwari da kuma tsarkiya. So ka ɗauko kwari, abin ne kibiya daga kwarina, ka ɗauka ka daidaice ne, ka yi seti na daidai, ka harbe ni. Amma ka tashi harbin ka kira sunan Allah, amma sai ka tara kowa da kowa tukun, duk jama'an garin nan ka tara su su ga abin da zai faru, sannan ka tashi harbin ka kira sunan Allah. Kun ga abin da yaro yake so kenan, yana so ya tallata tauhidi ne. Sannan ka zo, sannan zan mutu. Sarkin da yake wawa ne kuma yi haka, aka tara kowa da kowa, ya ɗauko ainihin me ake cewa kibiya daga kwarin, ya kuma daidaici yaron sai ce bismillahi rabbil ghulam, da sunan Allah ubangijin. Ah, ba kai ne ubangijin ba? Ka ce bismi arrab mana. Malam da ya harbi yaron a daidai kundukuki sai yaron ya mutu. Sai mutane suka ce la amanna billahi rabbil ghulam, wallahi mun yi imani da Allah, ashe kai ƙarya ne, ba Allah gaskiya ba ne, Allah koko da kosai ne kai misali. To abin da yake gudu ya faru.
Sai suka ce, to yalla bai, abinda fa muke gudu ya faru. Wala duk mutane sun yi imani, sun gane kai ba Allah bane. Duk da haka bai daddara ba. Sai ce duk aje gari gaba ɗaya a kulle ƙofofin gari, a kuma tona rami a sa wuta. Wannan rami shine al-ukhdud. Shi Allah ke nufi da qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud. Malam yasa aka ramummuka aka sa wuta, sai a kira mutum a ce, ya kai imani da ubangijin al-ghulam ko sarki? Mutum ya ce ina sarkin wa na imani da Allah. Sai sa a jefa shi a wuta. Next. Haka ya ta yi, haka ya ta yi. To shine aka taho da wata mace tana da ɗanta yana shan nono, da ta ga za a sa ta a wuta ta ɗan razana. Wallahi yaron yana shan nono sai ya magana, sai ce mamaki haƙuri kawai. Ya gaya mata irin abin da waɗannan muminan suka faɗa. Ya ce abin da zai iya kawai duniya ne. Haka su ma suka ce inna ma taqdi hadhihi hayatar duniya, ki yi haƙuri, abin da zai yi jikin nashi, amma zuciya ta Allah ce. Haka aka jefa ta autan. Kaga yadda imani ke mai da mutum kenan. To abin ya yi rauni, Allah na tuba, ta yi karanci. Sai ka ga mutum ya je in ya shiga cikin kafirai sai ya shiga irin tasu, wai don kar a ce shi musulmi. Ya aske gemunsa, ya take tufafinsa. Wani na gaya min ya sauka cikin ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi, ƙasashen musulmi ne, lokacin sallah ya yi a airport, kowa babu wanda iya kabar sallah don kar a ce mai kishin addini ne. Sai shi wannan mutumin baka fata ne, kusan ɗan Najeriya. Mu gode wa Allah, muna daga cikin al'ummar da Allah ya mana arzikin ba mun ce perfect bane mu, amma wallahi in ka zo wannan ƙasar tamu ka dai gode, sai mun kana zagaya duniya tukun za ka ga wannan. Malam wannan baki ce to ai lokacin sallah yi, sai kabbara sallah, kafin ya kare ya samu sahu kusan 10 a bayan shi, faraye da Laraba da sauransu, kowa na shayi, amma tun daga shugaba ɗan ƙunan bakin wake bar su bi shi. La ilaha illallah. Ku duba fa misali. Allah ƙara mana imani. Duniya ce kun san ta zalunci. Yanzu kun ga magana kita da magana a garin Raleigh, capital ɗin jihar North Carolina, jihar da na kai ziyara a watan June. Sai gashi sun kama ainihin musulmi, wani musulmi da ainihin matarsa ɗin sun kashe. Yana da ainihin chemist ne, Ramadan Foundation a garin Raleigh, wai saboda parking. Amma da yake munafike ne haka sun yi shuru, sun yi shuru. Kamar da aka samu wani ainihin ba Amerika ɗan shekara 63 kawai ya je faɗa masallacin musulmi ya dinga ta'addanci. Sai wata ba Amerika take cewa yau inda musulmi ne da oh da duk duniya ta ji. Ta ce but we are quite hypocritically. Ta ce saboda tsamar munafinci namu da kunikanci mun yi shiru. Ya kai musulmi, ka riƙe addini da kyau, ka kiyaye, ka kuma nemi sanin addini, kar ka yi da ka yi haƙuri da koma menene mai wucewa ne. An gane ko? Alkhairi na tare da masu haƙuri, nasara na tare da su. Haka ake yi wa musulmi a duniya yau, a ci musu mutunci, a taɓa mutu da komai nasu. Ga shi dai muna ji muna gani. Shine 'yan jaridu suka dinga caccakar Obama, me yasa kai shiru? Ya aka kashe bawan Allah nan, yaro ɗan shekara 23, yana karantun dentist a jihar Carolina. Kuma ka je Carolina North, dan akwai Carolina guda biyu, akwai South da North. Ni inda na je North Carolina ne, wani gari ana kiransa Greensboro. Ba shi ba ne gari mafi girma, capital ɗin shine Raleigh. To a Greensboro na tadda cibiyar su ta musulunci, ma sha Allah, lecture da na gabatar in kaga cikan da mutane suka yi, alhamdulillah, wasu su Amerikawa ne da sauransu, kuma suna cewa malam, makarantar mu ta musulunci a nan tafi kowace ɗaukaka a wannan garin. Suna karantar da turanci, suna karantar da Qur'ani, suna abin da ya kamata su karantar. To wannan shi wanda ya kashe wannan saurayin da matarsa da kanwar matar ya shekara 19, sun taho daga Ingila ne, suna da cibiya Ingila, suka buɗe a wurin suna harkokinsu. Wani mutum ne ana kiransa atheist, bai da samuwar Allah ba.
Ɗan shekara 46. Amma kaji an yi shuru. To shine duk irin wannan wa ma naqamu minhum kenan. To irin wannan jarabawa ce. Kada kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganka inda bai kamata ya ganka ba. Gidan wasa, gidan sinima, wajen ɓata lokaci, wurin ƙwallo, gun karatun addini ba za a ganka ba, sai wajen gulma da sabo, yani kana cin lokacinka ne. Bai kamata ba. Allah ka ƙara mana shirya. Ina gani tuntuna an gaya min lokaci yayi, amma da yake na shigo da wannan kissa saboda alaka tsakanin su. Kun ga su waɗannan muminai mutanen Fir'auna, kaga sun yi imani ko? Sun ce ka aikata abin da zaka aikata, su ma waɗancan ashabul ukhdud kun ji abin da suka faɗi. Dan haka za mu tsaya ne a aya ta 73. Inna amanna bi rabbina. In yaso in muka zo haɗuwa ta gaba da yardan Allah mu sake tashi akan ayar. Insha Allah ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarka gaba ɗaya, ya samu amfana da abin da muka ji. Zaɓe da ke tunkaro mu a ƙasar mu, Allah ya sa a yi lafiya da kuma cikin zama lafiya ba tare da ko ƙuda an kashe shi ba, kuma ka tabbatar musu da alkhairi cikin wannan zaɓen. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina jin ba tambayoyi, lokaci ya tafi. Eh, masha Allah. Sharifi.